Rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, shigo. Ha. Su Farida, yau ke ce a ofis ɗin nan?
Wallahi ina wuni.
Lafiya kalau, zauna, zauna. Zauna. Yau ke ce a ofis ɗin nan?
Wallahi ya gida.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
A lafiya kalau.
To masha Allah.
Madalla.
Dama abin da ya kawo ni, mu yi magana da anti. So na je gidanka, mun je mu yi wa anti godiya akan abin da ka mana, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara buɗe.
Ai babu komai.
To shine sai take ce mun gaskiya bata ji daɗin abin da ya faru ba, da aka ɗau kyauta aka ba mu na atamfa, har tana zagi na, tana ci min mutunci da sauransu a cikin gidanta, kuma kar in sake zuwa gidanta, kar mu sake kula mijinta, menene menene, muna so mu ci zarafinta, muna so mu ƙwace mata miji. To shine sai na je na ga yayata abin da ya faru tsakanina da ita. Sai ta ce min to gaskiya ba zai yiwu mu zo mu haɗa ka da matanka ba. Don haka in ɗauko atamfar nan in dawo ma da ita. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kinga, ɗan tsaya. A gaskiya ban ji daɗin abin da ta yi muku ba. Kuma na yi baƙin ciki matuƙa. Kuma ina son ku sani wannan kyauta da aka ɗauka aka ba ku na atamfa ba yin kaina ba ne, ba yin Amina ba ne, a'a. Wannan atamfa inna ce saboda kyautata mata da kuka yi da iya zama da girmama ta da mutunta ta da kuka yi. Ta bani umarnin da na siyi atamfan nan na baku a matsayin ita ma kyautatawar da kuka yi mata, tunda Hausa suna cewa yaba kyauta tukwici. Wannan atamfa bai da alaƙa da Amina, wannan atamfa Amina ba ta da hurumin ta ce ya yi mata daɗi ko bai mata daɗi ba. Wannan umarni ne na mahaifiyata, kuma ni ma na ji daɗi a ce maƙotana yau sun girmama mahaifiyata, sun nuna ita mai mutunci ce, sun ba ta kulawa kamar mahaifiyarsu. Wannan dalili ya sa aka siyi atamfan nan aka baku. Amma wannan atamfa bai da hurumi da Amina, kuma abin da ta yi ba na supporting ɗinta nesa ko kusa. Abin da ta yi, ta yi laifi babba, ta yi min zunubi mai girma da ta ɗauki wannan magana koko don kun je ku gode mata, ta jefe ku da wannan magana, ban ji daɗi ba. Saboda haka ina son dan Allah dan Annabi Farida, da ke da ‘yar uwarki, ina neman ku yi haƙuri, ku ɗauki wannan abin a matsayin kuskure ne, amma ba a matsayin wani abu da aka goranta muku dan an yi ba. Idan na ce zan yi kyauta, Amina ba ta da hurumin da za ta tambaya ko ta zagi wani don na yi masa alkhairi. Kuma wani irin hali ne nata da za ta riƙa ƙoƙarin hana alkhairi wa maƙota? Ba daɗi. Dan Allah ku yi haƙuri, ki je ki samu ‘yar uwarki ki ba da haƙuri. Ki ce ni kin zo kin same ni na ba da haƙurin ai haƙurin abin da matata ta aikata. Kuma insha Allahu bi kudrati hakan ba zai ƙara maimaita kansa ba. Magana kuma gida ta ce kar ku shigo, ba ta da hurumi.
Ba ta da hujja. Yau in inna ta shigo gidan nan, in dai ita ce take ciki, saboda gudun rigima sai ku ki zuwa. Amma yau idan inna ta sa kafa ta shigo garin Kano, ne muku izini da gidana ne ku shiga sanda kuke so ku je ku sami inna ku yi mu'amala. Amma ki haƙuri ki je ki sami ƴar uwarki ki ba ta haƙuri ta ku je ku ɗinka wannan atamfa. Ni kyauta na baku kuma umarni na mahaifiyata ce na bi.
Haba, ban tari numfashinka ba yaya, amma gaskiya abin da ta mana ne ba mu ji daɗi ba, duk da dai mun san cewa mutunci ne ya haɗa har inna take ganin ta isa ta saka ka mana kyauta ko madan abin da ya danganci wannan, saboda mun tsaya muna mutunci, ba wai mun zo ne ko mu cutar da ita ko mu cutar wani daga cikin gidanku ba. So amma ita tana ganin cewa wannan abin da muka yi ba daidai ba ne, mun zo ne mu cutar da ita, mu cutar da mijinta. Har take zagin mahaifiyata, ta zagi mahaifina, har take zagin ƴar uwata duka da ba su ji ba su gani akan abin da take faɗa ba. Tana tunanin cewa ko duk abin da muke da shi bai yi ba, wanda kuke da shi shine. Tana zagin mu, ba mu da abincin da za mu ci, ba mu da kayan da za mu sa, sai mun zo gidanta mun cika plate, mun menene, mun zauna mata kujera, da abin da ya zo kanta tana faɗa mu. So don haka na je na gaya ma yayata ka yi haƙuri, ba wai don ko mun raina kyautar da aka mana ko wani abu ba, a'a. Mun gode Allah saka da alkhairi, amma abin da ta mana ne ba mu ji daɗi ba. So don haka yayata ta yanke hukunci ta ce a dawo da atamfan nan ba za a karɓa ba, saboda ba za mu zama silar haɗa ka da matanka ba. To shi yasa kawai na je na gaya ma yayata, na ce to kin ji abin da wance ta ce mu. Sai ta ce to don haka in ɗauko kayan nan in zo ofis in kawo maka. Gaskiya ka yi haƙuri, ba na tunanin za mu yi amfani da wannan kayan.
Kin ga?
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Amina! Amina!
Rabin raina ka dawo?
Yanzu ke kin kyauta? Abin da kika yi kin kyauta? Just because na zama so simple to you, duk abin da kika yi ina ƙoƙarin in rarrashe ki kar mu samu problem, har ya kai ga zubar min da mutuncin ma, sai kin fita waje titi kin nuna ni ban isa da ke ba. Just because sun shigo gidan nan sun zo suna son su yi miki godiya, shine kike ce musu, kike kallon kike faɗa musu akan ke ba da san ranki ba. Kuma ma da kin ga dama da take ne da ba a ba su ba, bayan na faɗa miki inna ce tace a siya a ba su, me kike nufi? San kike ki zubar min da mutunci a idon su su ɗauka ban isa da ke ba ko what do you mean? Kin ga na faɗa miki fita daga harkan wannan abin, duk abin da inna tace in yi ba fa wanda isa ya hana ni ya ce in yi.
Haba rabin raina. Yanzu tsawon shekarun da muka ɗiba muna tare, baka taɓa shigowa ka tada min hankali kamar yau. Ji kake kamar zaka dake ni wai saboda waɗannan 'yan banzan yaran?
Because you cross the line ɗina. Ba na son in inna ta ce in yi abu, wata mata ta ba ta da iko ko girma da ta yi sa ido na ta ce wai kai in yi ko kar in yi.
Wai sai ka magana inna inna inna. Eh, ba dan innan ta ai dan kawai ka ce mun inna ita ta sa na rantse da Allah a tamfan nan da ba za ta fita daga gidan nan ba. Amma saboda ka ce inna ne yasa na ce a ba su gaba ɗaya. To su banda tsabar munafunci da iya yi irin nasu an ba su a tamfa me na zuwa wurina. Wai eh na zo godiya na ce sai na gaya musu gaskiya abin da na gaya maka tun farko shi na gaya mata. Na ce mata ita ma dama ba da son raina ba aka ɗauki a tamfan nan aka ba su. Ba na so kuma ba zan taɓa so ba. Na hana ka amma ka zagaya ka ɗau atamfan nan ka kai musu. To ya na iya tunda sun riga dai sun shanye min miji. Sai yanda suka yi da kai yanzu abin da kake yi kenan saboda wai yaran nan a wuri na fa suke zuwa in baka manta ba. Dalili na fa suka san ka fa amma yau ka zo kana ɗaga min murya kamar zaka dake ni saboda su.
To yanzu ke ba za ki iya min kara sun shigo sun faɗa miki haka, ki ƙoƙari ki mai da fushinki ki nuna normal normal su tafi saboda ki fito da martaba ta ba. Kin nuna musu akan ke kin isa kin fi ƙarfin dokar da na zo na ajiye miki a gida ko na baki shawarwari bayan ne miki alƙawarin zan siya miki a tamfar da yafi wannan tsada. Duk abin da kika request na ce zan miki.
Because kina son ki nuna ke mata ta kin isa da ni. Saboda haka ina ta sa ni yin abu, kin faɗa musu kin ce ba ke ba da sarranki ba, to hell with them, su je su mayar min da atamfa. Kin sa ina ta kira ni tana ta zagi na tun daga Zaria, kuma I have told you wannan abin kaina zai dawo. Kin ga in baki fita daga harkata akan wannan abin ba, ranki zai yi masifar ɓaci.
Ai ba zan taɓa nuna musu wai ina so ba, saboda ba na so, ba na so ɗin ne. Kuma ba yadda za a yi a tilasta mu akan abin da ba na so in nuna ina so, to akan me? Su ɗin waye ne da za a nuna musu abin da ana so?
Na bayar, ki yi abin da zaki yi. Haka kurum kawai kuma shikenan kawai duk ita duk mace in ka aura ta zo maka da wani problem ɗin da you didn't expect from ranar ɗin da wa'annan mutanen suka zo. I told you, in ba za ki iya harka ba ki daina bari. You keep on ki riga fita kina barin su a gidan. Gashi yanzu kina son ki creating problem between ni da inna da wa'annan mutanen da I don't ban ma san su ba. Ba irin yadda ban miki magana ba. An har za ki zo kina min akan inna.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Amma alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Farida.
Na'am.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Abin da ya faru, na je na samu ita Amina, mun yi magana da ita, ta tabbatar min da hakan ya faru a tsakaninmu. Kuma na nuna mata lalle lalle ban ji daɗi ba, na ja mata kunne kuma ne mata faɗa sosai akan abin da ya faru. Na kuma ja mata kunne, na kuma ta nuni da wannan abin da aka ɗauko a ce za a baku umarnin inna ne ba umarni na ba. Bai kuma kamata inna ta sani ne wani abu ita ta zo ta samu matsala da mutanen kuku ta yi ƙoƙari ta gaya muku magana akan abin da baku da laifi akai ba. Inna ta kira ni ɗazu ta ce min amma baku saƙon da ta ce a baku. Ƙarshe ƙarya ne mata, nace mata eh an bayar. Saboda haka ina baku haƙurin abin da ya faru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kuskure an riga an yi muku, in Allah ya yarda ba za ta ƙare ba, domin na ja mata kunne matuƙa, na nuna mata kuskure ne abin da ta yi, na nuna mata ban ji daɗi ba, na nuna mata wannan umarni ne na mahaifiyata da take son ta ɓata wa waɗanda aka ce za a yi wa akai. Saboda haka ku yi haƙuri, ku karɓi wannan abin. Na san kuna da kirki, ku mutane da kuka san darajar na gaba. Shi sa ma raina bai ɓaci ba, ne ƙoƙarin na ce bari in zo in ƙara rarrashin ku na baku a wannan atamfan. Ki yi haƙuri, ki kuma ba wa yayar ki haƙuri, ki ce in ji ni na ce ta yi haƙuri kuskure da aka yi muku.
Dama mu yaya ba wai mun ƙi karɓan atamfan nan da ka ba mu ba ne. Dama saboda ita anti kaga kuma ba za mu so a ce mun zama silar haɗa ka da matanka ba, shi yasa dama ita yayata ta ce a dawo da atamfa. Amma kuma insha Allahu ko da ita ta ce mun yanke zumunci anta Amina, to ita inna ba ma yanke zumunci da ita ba, domin inna kowa ya san cewa mutum ne arziki ce. Kuma an yi zama na amana, domin duk wanda aka ce ya ɗauke ka kamar ɗan da ya haife shi, ke ma kin ɗauki mutum kamar uwar da ta haife ki. Tunda kaga dai mu yanzu ba mu da wacce za a ce ta zauna kusa da mu, balantana ma ta tsaya mana ko ta dinga mana faɗa in mun yi wani abu. Yanzu kuma sai gashi Allah ya haɗa mu da inna, tana gaya mana gaskiya, za mu zauna mu yi fira da ita, ga ta mutum ne arziki, mace wadda yanzu za ka zauna da ita ta shiga ranka. To ka gani mu ma ba ma ce za mu rabu da inna ba. Kuma insha Allah dama mun yi magana da yayata, ta ce tana so dan Allah mu ɗauki wannan, ka ba mu adireshin gidan, insha Allah za mu dinga zuwa muna gaishe ta. Saboda kaga dai inna ba zai a ce a rabu da ita ba gaskiya. Inna tana da kirki, kowa kuma ya sani.
Kai na ji daɗi.
Daɗin zama da inna ba gaskiya.
Gaskiya Farida, na ji daɗi da kyau. Duk mutumin da zai tsaya ya yabi mahaifiyarka kamar yadda kika yabi mahaifiyata, wallahi ji nake kamar in miki sarautar wannan layin naku. Ina faɗa miki ne saboda daɗi, ji ne kamar yadda kika san in miki wato in miki kyautan kujera haji. Amma duk da haka ba zai ɓaci ba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Bari in sauri in tafi, wannan kuɗin ɗinki ne da za ku yi amfani da shi a ɗinka a tamfan nan ungo. Na gode sosai, ki ba ta haƙuri kuma ki ce ina ta ce in gaishe ku.
Mun gode, Allah saka da
Duk da dai na san za ku yi waya ko? Na gode.
Haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure.
To da walakin dan dai da zan fita na bar ta ana.
Na ce to ko rashin lafiyar uwar ne uwar tata ne ya sake tashi kuma shine aka neme ta kuma.
Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam.
Innata?
Ka dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya mutane, ya gidan suna kuma?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ani ban ma zaci, na ɗauka sai kin kusan kwana 2 ko 3 haka.
A to an yi suna kuma.
Gaskiya.
Ne ba naman sunan za a cinye da ni ba ai gara to.
Ya masu jego?
Lafiya ƙalau suna nan.
Masha Allah, masha Allah.
Wallahi.
Masha Allah.
A lafiya ƙalau suke.
Masha.
Lafiya lau suke. Na to tun kan in shigo mai gadi ya buɗe min yake cewa ai duk gidan ba kowa. Kai baka nan daman kai ka tafi wajen aiki. Ita kuma Aminan ba ta nan. Ba kowa a gidan nan.
To da walakin dan dai da zan fita na bar ta ana.
Na ce to ko rashin lafiyar uwar ne uwar tata ne ya sake tashi kuma shine aka neme ta kuma. To.
To ina jin dai A'a, bata faɗa min ba, amma dai na san wala Allah fushi ta yi.
Bata gaya maka inda za ta ba? Fushi kuma? Na menene fushin me ya faru?
To akan wannan atamfa da inna kika bayar mana. Wannan atamfa kin san da kika siyo cewa kika yi in ba ta guda biyu in baiwa maƙotanta ƙawayenta ɗin nan su Farida guda biyu. To haka aka yi ranar da muka je muka yi siyayyan kayan barka da zaki je gidan sunan nan. Da na dawo gida sai na zo na same ta na bata atamfa guda huɗu. Na ce mata, na ce to gashi inna ta ce ki zaɓi biyu a cikin wadda suka yi miki.
Ka ce ta zaɓa.
Bayan kin gama zaɓen waɗanda suka miki a cikin huɗun, guda biyu kuma ki baiwa Farida da yayarta. Inna ta ce a ba su saboda sun kyautata mata da ta zo. Kuma inna ta ce yaba kyauta tukuici, saboda haka a ɗauka a ba su a ce daga inna ce ta siya musu. Ina faɗa mata wannan yarinya sai ta ɓalle, a'a ita dan me isa zan fake da inna in zo in mata wani maganan wani wai an ce inna ta ce wai abba a siya wasu Farida, ita bata yadda da wannan maganar ba, saboda haka in ma dai lalle sai an ba su, ita ta haƙura da nata.
A'a. Baka gaya mata cewa da kuɗi na sai atamfar ba na ce a bata ta zaɓi biyu ita su a kai musu biyu ita da ƴar uwarta.
Na faɗa mata na ce ba fa ni na siya ba, inna ce, kuma wannan atamfan da ina ma ba na son mu san ba ki san ba mu san ki san an ba su. Na ce in na zo sai in kira man Bala in ba su guda biyu in ce ka je ka ba su ka ce inna ta ce a ba su. Na zo na baki saboda ke ma a girmama ki a mutunta ki. Na ce ki zaɓa ma a cikin wadda suka yi miki. In kika zaɓa ki ba su biyu. A'a ita kaza ta haƙura shikenan. Da na fahimci abin da take nufi kenan rigima take so. Sai na ɗauki atamfan nan na kirawo man Bala na ce masa to tunda kin ce ba kya son guda biyun, na ba wa man Bala atamfa huɗun na ce je ba wa yaran.
Eh, sosai ko su suna so zai musu amfani tunda ita ba ta so. Ta rena ko ni ta rena ko kai naka, to idan ma kai ne ka siya da kuɗinka ka ba su ai ba laifi ba ne. Ba a kyautatawa. Ba kyautatawa. Dubi abin da yaran nan in na zo ko ni na haife su a ciki na iya abin da za su yi min kenan. In suka zo gidan nan in na san sama in na ƙasa in ba ta nan ta fita tun safe ba za ta dawo ba sai dare, yarinyar nan ita za ta gyara gidan nan ta girka abinci, idan ma bata girka ba ta je gidansu ta dafo ta kawo min irin girkin da nake so. To me za a yi musu bacin wannan? Ai yaba kyauta tukuici. Sosai sa ɗinka wallahi.
To da na je aka ba su na dawo gida da yamma sai ce min ta wai ashe atamfan nan ɗibar su kai ka ba su guda huɗu, dama akwai wani abu a ranka, in babu wani abu a ranka dan me isa ka ba su guda huɗu? Nace ake kika ce ba kiya so. Ai fushi ne. Nace to ta ya zan san fushi kika yi ba kiya so ke da kika ce min baki da buƙatar su. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, na ƙyale ta tun jiya na rabu da ita. Yau da safe na fita ofis ina zaune kawai sai aka yi min sallama sai na ga Farida, sai na ganta da atamfa guda huɗu. Na ɗauka ma irin ta zo ta yi godiya ne za ta kai wajen ɗinki. Kawai yarinyar nan sai buɗan baki ta ce min ai ta zo ne ta kawo mana wannan atamfan kuma tana son in ce wa inna sun gode, amma ba sa son su ƙirƙira koko su kawo matsala tsakanin aure na da ita da matata.
Matarka.
Sun fahimci kamar bata so ba, kuma sun je za su yi mata godiya ta zage su ta ce 'ya'yan matsiyata ne su, tsinannu tsiya ce ta kawo su, abinci ma sai sun zo gidan nan suke ci, TV ba su da shi, zagi dai ta inda ta shiga ba ta take fita ba.
A'a. Kai.
Yarinyar nan ne na ba ta haƙuri ta karɓa atamfan nan sai ta fice ta ce min ita sun haƙura ta tafi. Na ɗebo atamfan nan na zo gida na samu Amina na mata faɗa na ce dan me isa za ta yi musu haka?
Na ce musu haka.
Atamfan nan na faɗa mata ba ni na siya ba, inna ce ta ce a ba su. Shin san take in bijirewa dokar inna saboda kar in ɓata mata in ce ba zan ba su abin da inna ta ce a ba su ba?
Bai yiwuwa.
Ne mata faɗa, ne mata faɗa.
Na ɗauki atamfa na je na miyar wa wa'annan yara, na ce to su yi haƙuri da abin da ya faru, inna ta ƙara cewa in dawo musu da atamfar. Su yi haƙuri su je su ɗinka. Kuma fa ita Aminan inna sai da na ce mata to ki haƙuri. Tunda wannan abin ne ba kya so na ba su guda huɗun, me kike so a yi? Sai cewa ta yi ita ba ta ɗaura atamfa irin wadda suka ɗaura ba. Sai dai a siya mata wacce suka fi wannan tsada. Na ce wanne kike so? Ta ce super wax take so. Na ce an gama.
Ta fi ƙarfin wannan.
Idan super kike so zan siya miki guda biyu. Ta ce to shi kenan. Aka gama magana. Wai sun zo su yi mata godiyar ne ta yi musu wannan cin mutuncin. Shine da na zo na yi mata faɗa, ina jin bayan na fice shine ta ɗebi mayafinta ta yi yaji ta tafi gidansu.
Kai, amma ku bata kyauta min ba wannan yarinyar. Wallahi bata kyauta min ba da ta ci wa wa'annan yaran mutunci. Yara 'yan albarka, yara irin kirki, masu mutunci da su. Eh, su ce su yi wannan su yi wannan, amma ta iya ci musu mutunci, kuma ba a alkhairin, ba alkhairi ake alkhairi akai uwata a cika yar kurkura ji nake nan aka cika yar kurkura kamar kanti aka je aka kai gidansu, ba a taba gori ba. Wata ita in ta samu duniya wata mai gori ce ita, har ta iya wani gori, eh, har ta iya wasu gori. To bata kyauta ba, wallahi bata kyauta ba.
To ƙarshe ina jin shine ta yi.
Kuma ni kai mun daidai da mana ɗauka atamfofin suna nan in ce ka bani ba Malam Bala ya kai musu, ni sai in kai musu ma in ba su haƙuri. Ai ba daidai ba ne don ta ci musu mutunci. Amma tun da ka ce ka bayar an kai musu, ka kyauta.
Eh, yaji ta yi.
To wannan kuma ya rage naka kai da ita. Ya rage naka, amma ba alkhairi ake wa uwarta, wannan ba daidai ba ne. Ba ta kyauta ba in dai akan wannan ne. Saboda Allah, me aka ce daga kyauta? Haka kuma za a yi da Amina?
To gashi
Tun ba a je ko ina da ita ba?
Gashi nan dai.
To ai ta kyauta. Ta yi. Ta yi.
Gashi nan dai.
Ta kyauta.
Kin wannan ku barin ka miki ruwa ina na ga babu.
Ni na yi komai abinci ma an na dafa.
To bari in je in ɗiba in ci dan yunwa nake ji.
Eh, na dafa abinci na ga akwai komai yana nan.
Eh ƙwarai.
To, na dafa abinci ka je ka huta ka ɗiba ka ci kai ma.
To.
Yau ga iya shege. Ba alkhairi ake musu gidansu kullum komai yana tafe. Na sa Sulama na ce koyaushe na ce in ya samu dama ya riƙa kai uwarta. Ba a kyauta ake taimaka musu? Haka ake rayuwa. Ha? Kowa ya samu rana wata wasu fa matan suka samu rana fa shanyar ma sai su ce ranar ta ishe su. Iya?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.